Sai Allah ya ce zalika dhannu alladhina kafaru. Wannan tunani ne irin ta kafirai, cewa kawai an zo duniya ne kawai a yi rayuwa, ba a da wata manufa game da halittarka. Yau har an waye zagari zaka samu musulmi ne mai la ilaha illallah yana sallah, amma kaje yana cewa idan ana maganar rayuwa a daina kawo maganar addini. Musulmi da musulmi da kaga yana faɗin wannan magana. Kai ko in ba dan addinin ba, Allah fa aiki ya turo ka kai a duniyan nan. Aikin kuma da za ka yi masa shine kawai duk abin da za ka samu shine ce kar ka manta da ni. Ma'ana kar ka manta da primary assignment da aka kawo ka duniyar ka yi shine bautawa Allah. Hadisi kamar yadda ya zo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da kansa yake cewa atadruna ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah. Annabi ya kalli sahabbansa ya ce musu kun san ko haƙƙin Allah akan bayi kuma kun san haƙƙin bayi akan Allah? Sai sahabbai suka ce Allah da manzansa kaɗai suka sani, ba mu sani ba ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce musu haqqullahi 'ala al-ibad, haƙƙin da Allah yake da shi akan bayansa shine an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine kabbayi su haɗu su bauta masa kar su masa shirka. Idan ko sun yi wannan to haƙƙi ɗaya ya rage yanzu shine Allah shi kuma ya biya musu nasu bukatan, shine wa Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Allah shi kuma alƙawari ne ba zai azabtar da wanda bai masa shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta wa duk wanda ya yi masa shirka, amma duk laifin da bai kai shirka ba mai sauƙi ne a wajen Allah ya yafe maka. To kaga a wannan matakin an buƙaci wannan. Shi yasa sadda 'yan wuta suka je wuta za su dinga ihu a cikin wutan saboda bala'in da suka samu kansu a ciki. Wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Suna ihu suna cewa a fitar da su daga wutar, za su canza halayyarsu. Amma daga nan Allah sai gaya musu innal ladhina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun wa qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fahal ila maraddin min sabil. A ranan suna cikin wutar, bala'i yayi bala'i, azaba ta yi azaba, gashi yayi gashi. Daga nan kawai sai ka ji suna kyara suna ihu. Sai Allah ya ce sai a kira su. Sai Allah ya ce musu haushi kuke ji mun kai ku wuta? Abin na bata muku rai? Kuna jin zafin abin a ranku? To ai la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Haushin da Allah ya ji kuka fusata shi a sadda a nan duniya, ito da auna ilal imani fatakfuruna. A sadda aka kira ku ku bi Allah kuka kafircewa Allah, kuka yi uwar shegu, kuka hole, kuka yi ji daɗin ku. Kuna tunanin Allah bai ji zafi ba? To zafin da Allah ya ji saboda kun ƙi bauta masa, kun ƙi ku masa da'a, wallahi ya fi zafin da ku kuke ji a sadda kuke kuna da wutan jahannama. Haka za su ce wa qalu rabbana, ya Ubangijinmu, amatta nathnatayn, ka kashe mu kisa biyu, wa ahyaita nathnatayn, ka raya mu rayuwa biyu, fa atarafna bi zunubina, Allah mun gane mun yi kuskure, fa hal ila maraddin min sabil, akwai hanyar da za mu bi mu samu ɗan ɗaga ƙafa, mu samu daman da za mu fita daga wannan wutan, ko za mu iya gyarawa? Allah ya ce to ai ta ƙare ai. A wani aya ma sai ka ji Allah ya ce isbiru aw la tasbiru kawai sawa'un alaikum. Ai ku yi haƙuri kawai ku karɓa a haka yadda aka dama haka za a sha, ko ma kar ku yi haƙuri, Allah ya ce daidai ne akan ku. Ka je ka duba cikin Qur'ani aya bayan aya, sura bayan sura, zaka ji da wahala a fita sura baka ji Allah ya magana yan wuta ba da mugayen halayensu. Akwai gurare da suka yi tawa Allah magana da magiya, wallahi tallahi Allah baya ba su amsa. Daga ƙarshe amsar da Allah zai ce musu sai ce iksa'u fiha wa la tukallimu, ku ci gaba da zama a ciki, daga yanzu ma maganan ma an hana ku, ihun ma ba za ku yi ba. Yo malam, wanda yake karanta Qur'ani ya san da irin wannan ayoyin, ya kamata ya wasa da lahirarsa. Ya kamata in ana maganar addini ya ce kar a kawo mishi.
Ya kamata idan ana magana a ba da gudunmawa domin taimakon addini ya hana. Ya kamata in ana kiran sallah ya ji ana kiran sallah ya ƙi zuwa. Ya kamata ya ji in ana wa'azi ya ƙi zuwa. Ya kamata in ana maganan ai zikiri ya ƙi. Ya kamata ya ji in ana karatun Qur'ani ya ƙi. Ya kamata ya ji in ana ce a biye iya ya ƙi. Wannan farigima ita ke gabanka. Amma za ga mutane ba abin da ya dame su. Kai ka ce wannan ayoyin ba makaranta su ba ko ba a karantar da musu shekara bayan shekara. In baka jin wa'azi, ƙarya ne Ramadana ka zo baka ji wa'azi. Da ita ce lokacin da mutane suka fi jin wa'azi. Amma har a fita Ramadana ba za ka ji cewa wai ba a gaya maka wannan wutar da Allah yake magana akan ta ba. Ba fa ƙarya ba ne ba, da gaske Allah yake. Wa ma huwa bil hazl. Kuma wannan abin da aka yi alƙawari tana nan zuwa fa. Muddar rana tana faɗi, tana fitowa ta fada, wata rana za a wayi gari a lokacin. Wannan shine lissafin. So amma a yau za ka ga mutane ƙoƙari suke kawai su dai a ba su su yi rayuwa. Kawai mu rayuwar mu muke yi. Mutum ma tun abin yana ransa ta ƙiyayyen addini har ya fito da shi a baka yana fada to shi ba abin da ya dame shi da harka ta addini. Shi dai kawai a ƙyale shi, shi yana ma rayu, shi yana ma addini ne gwargwadon fahimtarsa, gwargwadon shi yadda ya ga dama kawai. Shine Allah ya ce a gaya masa ayi hasabul insanu ayyutraka suda. Yanzu ɗan adam yana tsammana haka kawai za mu halicce shi mu bar shi kaman wata awa, kaman wasu dabbobi kawai a daji kawai suna tafiya ba mai shi. Kaman dabbobi kawai a daji kana ganin su kawai ba mai shi. Yanzu ɗan adam yana tsammanin shi ma haka kawai lissafin sa yake. A ga lissafin ba haka yake ba. Amma ka zo ka ga duk ayyukan mu yau, ka je ka lissafa abubuwan da muke 24 hours a rayuwar mu, wala za ga mafi yawancin abubuwa a kashi 10 kashi 9 bai da alaka da lahira. Kashi 9 na abubuwan da muke na rayuwar mu za ga gaba ɗaya bai da alaka da wato ainihin lahira. Na batun ya za a yi mutum ya cika da imani, ya za a yi bi Allah, ba wannan lissafin. Kawai lissafin me zai samu, me yake so. To kaga mutum kam ya tabi. Saboda haka Allah ya nemi wannan a wajenka baka yi ba. Ya ce kakka masa shirka, ka ci gaba. Ba wa'azin da ba a yi maka ba. An wayi gari ma ba batun magana shirka ba, ba maganar da ba a faɗa wa Allah a Najeriya. Kowa kawai da ya tashi ko zai kaji ya saki maganganu na rashin mutunci. Yanzu fa akwai wanda ne yana cewa akan shehinsa zai ƙona duniya ya ƙona lahiran ma. Akan shehinsa zai ƙona duniya ya ƙona lahiran ma. Yanzu dan Allah yanzu wannan ba tsokana Allah ba ne. In wani masifa yanzu ya faɗo ba shi ya jawo mana ba. Shi ya jawo mana. In ka gaya mutum ya ji tsoron Allah ya ce maka kai ka ji lahira ka gano ne, kuma musulmi ne yana sallah, ya ba wanda ya je gano. Allah ya kiyaye. Da haka wannan shine abin da ya faru kuma shi zai ci gaba da faruwa. Hadisin ya ce Anas ɗin da ya ce innal kafira idza amila hasanatan. Ina labarin kafiran da suke aikata aiki na ƙwarai? Kafiri mai zumunci, kafiri mai sadaka, ko kafiri mai kyautatawa, akwai su. Wani ma har ya gina masallaci, ya gina muku masallaci, ya ɗauki nauyin marayu, duk akwai su masu yi kuma ba musulmai ba ne. To idan ya yi aikin wannan aikin ya matsayinta? Shine manzo Allah ya ce duk kafirin da ya aikata aikin ƙwarai a nan duniya, ut'ima biha um'atun fi min ad-dunya, ba zai mutu ba sai ya karɓi sakamakon wannan aikinsa a duniya. Wa ammal mu'min, shi ko mumini, fa inna Allah yudakhiru lahu hasanatihi fil akhirah. Kai ko aikinka mafi yawanci Allah yana ajiye maka shine a lahira. Wa yaqibuhu rizqan fid dunya ala ta'ati, amma ba ana nufin ba za a baka a duniya ba ne, da'akka kuma za ta sa arziki ya biyo baya. Amma mafi yawanci a kaso mai yawa na abin da kai na alheri, kashi 8 yana lahira ne. Biyu ne kawai sai a fara ɗanɗana maka a nan duniya, ka ɗan samu arziki, ka ɗan sai gida, ka ɗan sai mota, ka ɗan ji daɗi, ka auri mata, ka yi waye, kai ta sha kaɗawanka kana ta bin Allah. Wannan Allah ya ce maka so min taɓa ne, asalin arzikin naka yana lahira. Duk abin da ka ga mumuni ya samu a duniya, wala Allah bai biya shi ba, bai biya shi ba. Asalin yana ina? Yana lahira. Amma shi kafiri da yake bai da labo a lahira, wa ma lahu fil akhirati min nasib, Ba su da wata rabo a lahira. To su kuma a wannan babin sai a ba su sakamakon sa a ina? A duniya. Wataƙila in Allah ya ga kuma niyyarsa mai kyau, sai kuma Allah ya bashi musulunci, ya bashi babban sakamako, kawai sai ya musulunta. Yasa har kullum idan muka ga waɗanda ba musulmi suna aikin ƙwarai, sai mu ce Allah ya saka musulunta. Ban manta a Kaduna ne aka taɓa samun wani issue mala. Issue gashi da burgewa da kuma bambakin ciki. Wannan ita ba musulma ba ce, ta an irin aikin gwamnati ya kawo ta guri, aka mata aka yi transfer nata zuwa arewacin Najeriya a jihar Kaduna. To inda take aikin sai ta ga musulman gurin ba su da inda suke sallah. In sun zo kawai sai su haɗu kawai kuma a ga rana ga waye ana sallah. Sai abin sai ya bata tausayi. Sai ta ce to ku ya aka yi kuna sallah a rana? Suka ce to abubuwan da sai a hankali. Ce to idan za a iya ba da dama a gina masallaci a nan, ita za ta gina. Ba musulma ba ce, amma ta ce za ta gina. Ta gina musu masallacin, ta ce bayan ta gina sai ta ce to ita tana son musulunci, amma da sharaɗin in akwai wanda zai iya aurenta. Aka rasa wanda zai aure ta. To da baƙin ciki mala irin na mutanenmu. To wala Allah labarin bai kai inda ya kamata ya kai ba ne. Amma ita kawai tukuicinta na musulunci shine kawai in ta musulunta a samu mai aurenta. Bai kai inda ya kamata ba ko? Yawwa. Ni ma tunanin da nake labarin na bai kuma matan ta mutu bata musulunta ba. Shine babban bakin cikin ƙarshen labarin. Wallahi ta mutu bata musulunta ba. Saboda ba a samu wanda ya aure ta ba. So kaga yanzu wannan sakamakon ta, lamarin ta yana wajen Allah, Allah ya sa mu dace. Lamarin ta kai yana wajen Allah, mu ba ruwan mu wallahi. Ko ba haka ba? Da saboda haka akwai ire-iren su da yawa. Wasu kiristoci ne, wasu Yahudawa ne, a'a, amma suna da irin kyautatawa da taimako. Ko aiki kake da su za ga kyautatawa kala-kala. To irin wayannan mutanen suna samun sakamakon su ne a duniya. In kuma yana da rabon musulunta, shikenan sai Allah ya mai babban kyauta, shikenan sai ya bashi musulunci. To wannan dan ya nuna maka manzo Allah sallallahu alaihi yana sane da cewa akwai kafirai na amana, akwai kuma kafirai wanda suke son zaman lafiya da kyautatawa tsakanin su. Kawai abin da suke ruwa, kai dan adam ne, shikenan kawai ka cancanci kyautatawa. Ba sa dubawa addinin da ka fito, to ka cancanci su kyautata maka. Mu ma ya halatta mu kyautata mu wanda yake musulmi da wanda ba musulmi. Dama asalin ma wannan addinin mu ne ma ya koyar. To su bayan an samu a cikin su, walillahi alhamd, a samu masu kyautatawa irin wannan. To kai kuma mumini in ka bi Allah, to za a tanadan maka duk sakamakon ka a ina? A lahira. Amma a cikin da'ar da kai to a nan wajen sai Allah subhanahu wata'ala wato ya bi ka da kuma wato ainihin arziki dalilin wannan kuma da'ar da kake masa. To saboda haka duk abin da kake nema a wajen Allah kai masa biyayya zaka samu. Dama Allah ya ce ya cikin wata aya, man amila salihan min zakarin aw unsa, Allah ya ce falanuhiyannahu mi hayatan tayyiba. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai cikin na mace ko namiji, Allah ya ce alƙawari ne ni kuma zan bashi rayuwa mai kyau. Zan bashi rayuwa mai kyau. Kai ka bi Allah kuma ka kama sana'a. Eh, ka bi Allah kuma ka riƙe wa sana'a, tunda kai ba na Maryam ba ne. A ce ina yake, qalat huwa min indillah. A wannan karatun ba zai tafi daidai ba yanzu. Daidan ka gane ka bi Allah, ka yi wa Allah da'a, to kuma ka riƙe sana'a, sai kuma Allah ya sa wa sana'arwa albarka, kai arziki, kai wadatu. Shine yanzu ka bi Allah sai kuma ka kama sababi mai ƙarfi ko na arzikin, sai Allah kuma ya sa maka albarka a cikinta. Wani yana ɗaya daga cikin tsarin da ake magana a kai, ba wai ana nufin kawai in ka bi Allah ka yi sallah ba kawai shikenan ka kwanta a ɗaki kana jiran Allah ya zubo da arziki. Wannan ba zai yi ba. A bai yiwuwa. Wannan tsarin haka Allah bai tsara dan adam rayuwarsa haka ba. Ya tsara dan adam zai fita ya je ne fabtagu min fadlillahi wazkurullaha kathira. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. In an gama sallah Allah ya ce kowa ya watsa ya fita ya je nema abinci. Kowa ya je shagonsa, kowa ya je kasuwarsa, kowa ya je ya ci gaba. In dillanci za ka yi ka nemi kuɗi.
Allah zai baka arzikin. Allah ya wadata mu da halal.